Game da raɗe-raɗin komawar Kwankwaso jam'iyyar APC, waɗanne abubuwa ne ake tunanin za su iya biyo baya? Ga wasu tambayoyi da ke da buƙatar amsa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na daga cikin jigajigan 'yan siyasa da ake tunanin za su yi takarar shugabancin ƙasar nan, ko kuma ya shiga sahun maja don kafa tafiya da manufar karɓar shugabancin ƙasar nan. Zuwa yanzu an kasa gane alƙiblar inda Kwankwason ya dosa game da siyasarsa, ganin cewa har yanzu yana cikin jam'iyyar NNPP kuma bai ba da ƙofar yin haɗaka ba. Cikin makon nan an fara raɗe-raɗin komawar Kwankwaso jam'iyyar APC mai mulki, har ana cewar za a bashi muƙamin minista ko kuma ya maye gurbin mataimakinsa Kashim Shettima. Ina makomar takarar shugabancin ƙasar nan a ɓangaren Kwankwaso idan ya koma APC? Shin Kwankwaso zai taho da gwamnan Kano Abba Gida Gida da sauran 'yan majalisun da suke riƙe da kujeru zuwa jam'iyyar APC? Ina makomar Ganduje da yaransa? Wane ne zai haƙura ya bar wa wani idan Kwankwaso ya ɗebo tawagarsa ta zo ta haɗe da ta Ganduje a APC? Kenan Abba Gida Gida zai koma gefe Gawuna da Garo su takara? Yaya za a yi da rikita-rikitar siyasar jihar da ke tsakanin Ganduje da Kwankwaso? Idan Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, wane ne jagoranta tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jihar? Ana hasashen cewa Barau Maliya ya yi nisa wajen buƙatar tsayawa takarar gwamnan jihar a shekarar 2027 da ke tafe. Yaya za a yi da batun takararsa? Shin 'ya'yan jam'iyyar APC za su yi murnar dawowar Kwankwaso cikin jam'iyyar? Ƙarshen rahoton kenan, Nafisat Awal, Dimokuraɗiyya TV.